Yes, it's us again. Arewa Gen Z, kuna ina? Lokaci fa yayi, dandali ya tashi, za a fara. Majalisa duk an zauna. Na san da na ce Arewa Gen Z kowa ya fara leƙowa, wannan ya leƙo, wannan ya leƙo. Eh, kuma da ba Gen Z ɗin ba, ku zo ku zauna, duka zai amfane mu gaba ɗaya. Shirin Arewa Gen Z shiri ne da aka yi shi domin Gen Z ɗin wannan zamani, wato Generation Z. Amma kai ma in kana ganin zai amfane ka, ka zauna, duk sai a haɗu a ba da abin da ake so.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa kamar kullum dai. You know what's all about is Arewa Gen Z. Muna bringing talents from arewacin Nigeria, muna celebrating innovations, fikira, basira ta kowane fanni. Kuma yau ma ba mu kasa a gwiwa ba, muna tare da baki wanda sun yi wani abubuwa na bajinta da sauransu. Amma kafin mu shiga cikin shirin, kamar yadda kuka sani, muna shiga A Gani Na, right? Da shine first segment mu.
Of course.
Kuma yau ni ne mai buɗe akwatin. The akwati is here with me.
Kai ne mai akwati.
Eh na namu na namu kumar matso, in mun samu ai kun samu.
Aladdin.
In kun samu kuma mun samu. Yanzu za mu fara ga mu a dandalinmu. Barkanmu.
Okay, bari mu gani da abin da muka ɗauko. Shi za mu buɗe.
Shi za mu yi.
Okay, okay.
Ni sai kamar kana zaɓa. Haka ake yi irin wannan, kawai ɗaukowa ake yi.
A'a, ba zaɓa ba ne, ba zaɓa ba ne. Okay, now guess abin da na buɗe. Can anybody guess? Za ku iya guess me na buɗe a ciki?
Ka buɗe, za ka raba mana kuɗi yau.
Thief. Okay, maudu'in mu na yau na shirin A Gani Na shine idan aka baka miliyan 20, shin za ka zauna a Najeriya ko za ka
Za ka bar ƙasar.
ko za ka gudu?
Ka sa shi kawai.
Na riga shi.
Eh to gaskiya to miliyan 20 har na bar Najeriya in tafi ina?
Ai shi ne.
Okay, ke ba ke ba ke fa?
A miliyan 20 me za ta mun?
Gaskiya ba zan bar ƙasar nan ba. Miliyan 20.
Irin patriots ɗin nan. So mun samu comment daga mutane da dama, kuma a daidai wannan lokaci za mu je mu karanta comment ɗin mu ga me suka ce. Wannan Sabi'u Talle ya ce a matsayina na matashin Gen Z, ba ma miliyan 20 ba, miliyan 10 aka bani zan bar ƙasan.
Tab.
Wannan maybe a wuya yake.
Wannan naka ne.
Second comment ya ce yadda ƙasan nan ta rikice, a guje zan bar ƙasan yasin. I believe in yawon duniya.
Kai oga, da miliyan ashirin?
Inna lillahi, da miliyan 20 ɗin?
Ajala the traveler. Let's see the third comment. Okay, wannan ya ce miliyan 20 ta yi yawa ma, ni ba ni miliyan 5 ma ta ishe ni zama daram a ƙasa ta.
Wallahi zan zauna.
Wallahi. Shi ne ɗan uwa.
Wannan ɗan ƙasa, okay, matar oga, ƴan ƙasa ta gari kenan, patriot.
Ah, yau habawa, ashe mace ce.
Ke kin san
She's really time.
Matar oga ba dole ba.
So I think maybe we have one more comment. Ko that's all we have for now. No, magana na gaskiya shine a yanda ƙasan nan yake, with the way things are going, miliyan 20 in dai wai zaka je, sai dai maybe ka je irin dai su
ta ma kaɗan.
Ghana.
Mali ya kasa Ghana da sauran. To ko Ghana ma ka je, kuɗin su ya fi namu value.
Gaskiya. Yauwa, shine maganan da nake akan rate ɗin kuɗi.
That's it, you understand?
Idan ka duba rate ɗin kuɗi, miliyan 20 ɗin nan ana juya shi fa zai koma a ɗan hannu.
Akan rate ɗin kuɗi, that's it. But a halin da muke ciki yanzu a ƙasar nan,
Amma kuma in har kin ga kamar misali ka samu miliyan 20 a ƙasar nan, ka san me za ka yi da ita? Miliyan 20 kana Najeriya za a yi tunanin kana da miliyan 100 ne.
what do you think? Miliyan 20 za ta saki bar Nigeria?
Ni dai for me miliyan 20 babu inda za ta kai ni. Ba inda zan je, Allah ya sani.
Ni ai kamar yadda waccan ta faɗa ta ce miliyan 5 ma idan ta samu tana nan daram a ƙasar nan. To miliyan biyar ma na samu ina nan daram a ƙasar nan, balantana 20 million.
Shine kin san akwai wani hira da na ga an yi da wani businessman, babban businessman ne, yake cewa ko a halin da ake ciki mata sun fi maza iya business. Kawai dai irin ba su fiye samun more capital kamar na maza ba.
Me yasa the richest man in Africa ba mace ba ne?
Namiji ne?
Gyan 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 gyan.
Kai, me na ce, ba su fiye samun more capital da opportunities kamar na maza ba, amma kuma mata sun fi maza iya riƙe business, sun fi maza iya business.
Okay.
Kaga me ta ce matar oga, me ta
Shige da shige kamar yawa
Okay.
ce miliyan 5 ma ya ishe ta ta zauna a Nigeria.
kamar kai kasuwanci.
Jama'a maza da mata, a daidai wannan gaba zan muku introduction din shirin E-Spotlight. Kamar yadda kuka sani, wannan shirin E-Spotlight, kamar yadda muka saba kawo muku a kowane lokaci, shiri ne wanda yake shigo da talented Gen Zs from arewacin Najeriya a fannoni daban-daban, kala-kala daban-daban, kuma na san bayanan kun riga kun fahimci yadda muke shigowa da su. To kuma a yau ba mu kasa a gwiwa, muna tare da wani Gen Z, yaron legend ne, amma in ya shigo za ku gane wani legend nake nufi. At this very moment, ladies and gentlemen, give it up for Hani Billy O.
Bossa, Bossa.
Eh.
Yes, boss, you dey enjoy, dey enjoy.
Nice one, brother.
Kada ku ji daban.
Nice one.
Harkar nan da muna yin ta kaɗan kaɗan, kuma lokacin muna yin ta daban-daban. Sai na ga an fara kira daga Ghana, daga Mali. Sai na fara yin harkar da gaske, kun ci dalili. Dawo da misalin kanka ko kai ne alal misali. Abin da na shi za ka yi komai muna da dalili.
Kuma as a rapper na tunanin kana shigowa ko ya shigo da wata maka.
Yayi, yayi. Oh my goodness.
Ni na yi tunanin ai kana shigowa yanda ba sai ɗan kallo ma zai sani kana cewa ko jimina ta nutsa kanta a taɓo kai.
Lokacin da na taho da hakan na zo a zuciyata, amma da na taho sai na ji kuna magana akan 20 million, right?
Okay.
Ka ji
Eh, yes.
So
kuɗi hani.
Sai ka canja.
idan
Eh.
Ka samu 20 million, zaka bar Najeriya ko zaka zauna?
for me, what, ba inda zan je ma ko 20 billion ne.
Like wani country ɗin
Okay, kana nan.
Kana nan.
I dey my
Naija
Shi ne
country.
for life.
magana, my guy, shi ne magana.
Naija for life.
Yaya salon waƙoƙinka suke? Kana ganin salon waƙoƙinka kuma suna da kamanceceniya da shi na mahaifinka?
Eh, gaskiya da haka ne. Da da ka ji salona ko music ɗina za ka zata ma shi ne. Kawai sai dai ka ji voice ɗin it's so
Da bambanci.
Ƙaramin voice, eh.
small like his own. So sai kuma aka zo aka canza, da rap nake yi sosai.
Wancan ya goge. Okay.
Kuma alhamdulillah mutane suna appreciating lokacin.
Yanzu rap game yawanci it's not commercial.
Allah.
Ka tsaya ka duba rappers kamar na Southern wanda zaka suna ta switching.
Especially in North.
Suna ta switching to singing, suna ta switching to singing. Do you think kai as a rapper there is a possibility maybe ko a Kano for example zaka ga mawakan wanda ba rappers ɗin ba sun fi rappers ɗin success, sun fi samun kuɗi da sauransu?
Haka ne, in kana rap musamman in babu juriya, you no go go anywhere.
Akwai wahala.
Ba inda za ka ji. Saboda ba wanda zai tsaya ma ya ji me kake cewa. So amma idan kaman kasan waje ne, foreign countries, za ga su rapping ɗin
Dama abin da
Sun
suke so.
suke yi kenan
Duk da dai
karɓi abin tabbas.
su suke so, eh.
singing shine best best music a duniya, amma dai wannan rap ɗin ana ji da shi.
Eh.
Kai maganan makaranta, ka gama secondary school, to yanzu kana tunanin zaka ci gaba da music ne ko kuma akwai wani takamaimai kasuwancin da kake so ka yi?
Gaskiya shi music wani abu ne wanda ko a Turai da suke yi, su ne dai iyayen abun ko?
Tabbas.
Dole suna da wani abu da suke yi. Like business and so many things, you
Side hustle.
Da suke yi.
understand? So it is what it is. Kin gane, dole dai you have to find something to do.
Da abin da zai faru.
So ni ma insha Allah, in Allah ya yarda.
Despite wannan rapping ɗin da ake yi, have you ever rapped with your dad?
Mun yi wata waƙa ne, My Name Is Not Hudu. Shi ya rap, ni ne singing.
Kai kai singing. To ya ka ji da aka
Eh.
Wa ya featuring wani?
yi collabo ɗin?
Dan yi mana dropping ɗinta mu ɗan ji kaɗan.
So the Hudu not now in the bar telling you the identity is not. I can be someone else but not Hudu. My name is not Hudu. I can be someone else but not Hudu.
Cir. Cir.
My name is not Hudu.
Yes, no.
Then they call me Hudu.
Cir.
Some they call I say, you understand?
Wancan kuma nashi ne
Sai
Shi na
wannan.
shigo.
shiga.
Wannan ba fagen mu ba ne
Eh, na shi ya shigo
Yeah.
wannan.
Amma wakan da Hausa da Turanci kuka yi ta gaba ɗaya ba Hausa?
Amma
A'a, da shi duka ma Hausa yayi.
Hausa yayi, okay.
Ni ne kawai na ɗan yi, na ɗan
Kai kai
a
yi,
Turanci a
cikin
haka ne.
ciki.
waƙoƙin babanka akwai waƙan shi da yake kaɗan yi mana waƙan shi a ciki wanda yake ce ma ko jimina ta nutsa kanta a taɓo ba a kira ta kaza ba.
A kira ta kaza ba wanga biliyo ne yake.
Eh, wannan waƙan kai mana shi.
Tafi ka ga birnin nan kenan Kano mai abubuwan nan.
Eh, Kano.
Mai dubunnan jama'an nan Bili'o
Mai dubunnan jama'a nan Bili'o zai
Billy O zai
zai
waƙe
waƙe kanan
waƙe kanan
kanan nan
nan.
nan.
Kano.
Zan waƙe kanan nan.
Where do you see yourself in the next 5 years?
Za ku. Eh?
Where do you see yourself in the next 5 years? Nan da shekara 5, me kake so ka cimmawa a wannan line na rap?
You know, ko ka ce Gen Z fa.
Eh.
Gen Z go change the generation, you understand?
By God grace, my
Na so, na so, na so.
In Allah
brother.
But kai
ya yarda.
Insha
yanzu
We go
Allah.
as we
change the generation.
A hankali.
understand. But kai
Kuna ji ko?
Allah ya yarda.
yanzu as a rapper, ka san duk abin da mutum yake yi, inda yana da ambition, na san kana da ambition, right?
Ai dole ne.
It is what it is.
Dole it is what it is, you understand?
Okay, so now in the next 5 years, maybe akwai wani abu da kake so ka cimmawa a fannin rap.
So,
Maybe kana so ka rap da wani, kana so ka rap da wani, kana so ka buɗe record label ɗinka ko wani. Definitely kana da wasu ambitions kake so ka yi.
yes.
So kamar me kake so ka yi achieving in the next 5 years? So da nan da for next 5 years, da inda kake za mu ƙara nemo ka mu gani ya.
Insha Allah. Yes.
So how far?
In Allah ya yarda dai nan da 5 years, even if it is not 5 years, insha Allah,
Za ga progress.
Ana kan gaba.
something go move, you understand?
Za a
Okay.
So record level, insha Allah zan buɗe saboda ni mutum ne mai aƙida musamman akan Northern Nigeria.
Alright.
That's good.
So
Akwai talented mutane sosai, upcoming artists wanda kake so kaga ka taimaka mawa.
Kai, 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 kai. Mu fa mu kawai da ake ji ake cewa wani mutum yana yi tana daɗi wani mu aka sani fa. A street akwai Gen Z, Gen Z da suka iya music better than me.
Na lungu-lungu sosai.
Eh.
So insha Allah.
Suna buƙatar
Ka ba mu shawara.
Kaga Hani, lokaci ya fara ɗaga mana hannu, amma ina so na maka wannan tambayan guda ɗaya, one last one. Marigayi Lil Amir, Allah ya ji ƙanshi.
Allah sarki, Allah ya ji
Na san he was your friend and kuna da ambition sosai da burika na yin waƙoƙi tare.
Yes.
Rashinsa ya taɓa aikinka na waƙa?
Gaskiya mutane haka suke cewa. Kowa duk wanda muka haɗu da shi sai ya ce ai da a ce Lil Amir yana nan da tuni yanzu kun fi haka.
Correct.
Kowa haka yake faɗa, to kuma Allah haka yi so ai.
Yin Allah ne ai.
Tabbas.
Ba yadda za ka yi, it is what it is.
Haka ne.
Yanzu at the end,
It is what it is.
Yeah.
before mu karkare da kai, zaka dan mana dropping lines for Arewa Gen Z, zaka dan mana dropping freestyle saboda masu kallo su ce, ah, gaskiya ga nan fa akwai talent din fa, ya bai
Ga mu nan
Hani ɗin Hani ne.
yara kasa ba, ya ciyo ya as in ya ɗauko irin fikiran baban shi.
Yeah. So it is what it is.
Arewa Gen Z. It is what it is.
It is what it is.
Arewa Gen Z, rap need the Jay-Z.
Ah. Huh.
They know I'm hot like a killer bin. I'm very popular, Osama bin Laden.
Illa Dan.
Laden.
It's okay.
I'm a horse rider.
You don't do, you don't do, you don't do.
Yeah.
Nice one, nice one. We are very happy for having you here.
Yes. So thank you, thank you very much.
Kuma we
Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you very much.
wish you the best a abin da kake yi. Allah Ubangiji ya cika maka wannan burin, ya baka abin da kake so ka yi.
Amin, amin, amin. Amin, inshallah.
Thank you very much for coming and wish you all the best.
Thank you very much. I appreciate it.
Na godiya.
Masu kallo, fatan kun ji daɗin wannan tattauna da muka yi da Hani Billy O, da fatan kuma Gen Zs out there da suke kallo wanda suke da ambition na fara rap za su samu inspiration from him, kuma za su dage domin duka da a tsira tare a taimaki juna da sauransu.
What's
We are going on break now. Idan muka dawo, we have a lot more in store for you. Ku dakace mu.
All right, ladies and gentlemen, barkamu da dawowa. Mun sake dawowa, sannan kuma yau za mu shiga cikin shirinmu na Make a Difference, inda a koda yaushe kun san Gen Zs we always make a difference, kamar yadda nake yawan faɗa. Shirin Arewa Gen Z kun san shiri ne da yake kawo muku Gen Zs masu talent, masu ruwan talent daga ko ina. Haka zalika Gen Zs da suke making difference, wanda wasu an san su, wasu kuma ba a san su ba. Guest ɗin da za mu karɓa yau matashi ne, Gen Z ne wanda ya yi abun mamaki, wanda sukan ce kusan duniya gabaki ɗaya ta ɗaukaka lamarin, wato Ilyasu Aminu Alkasim. Matashi ne wanda ya yi blind sensor, abu da yake taimakawa makafi wajen sanin idan sun yi reaching wani abu da zai harming ɗinsu ko za su bige ko wani abu ne. Kun san wannan ba ƙaramin abu ba ne ba, amma duk bari in ya zo sai mu ji daga gare shi gaba ɗaya ba tare da ɓata lokaci ba. Ilyasu Aminu, please come in.
Ɗan baiwa.
Barkanka da shigowa.
Engineer.
Ka shigo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Wato wannan abin da kai na blind sensor ɗin nan abu ne da ya ja hankalin mutane da yawa, musamman Gen Zs. Kowa yana ganin dan uwan mu Gen Z yayi irin wannan abun. Me ya ja ra'ayinka?
Haka ne.
Me ya kawo wannan tunanin idea ɗin nan, duk daga ina ya zo?
Ok, to the first na daɗe ina harkar ƙere-ƙere tun farko. Tun a baya na tashi ina son abun ne sosai. Na yi kuma ba iya shi kaɗai na yi ba, na yi abubuwa da dama irin su gidan rediyo da irin na'ura da ake gane bom a waje.
Eh. Na'am.
Har na yi wannan abun na duba, idan na duba yadda zan dinga project ɗina saboda a baya ina project ne wanda kawai zan yi shi ne barkatai ba a san da shi ba waye.
Haka ne, eh.
Sai na yi nazari akan ya za in dinga yin abubuwan da za su taimaka masu kamar nakasassu wanda kamar har na zauna na yi tunani akan makafi.
Eh.
Na ga yadda makafi suke shan wahala wajen tafiya da yauwa wani sai da ɗan jagora.
Wani sai da ɗan jagora da sauransu.
Kuma ɗan jagora misali in yaro ne, yaro za a iya tsayar mai da makaranta ko wani abu.
Tabbas.
To da ke kayan aikin ma kaɗan kaɗan haka na dinga tara su. Suna kammaluwa na zo na fara haɗa project ɗin nan na haɗa shi. Ina haɗa shi na zo na yi practical ɗin shi na samu makaho na gwada mai har ya tsallaka titi.
Da kai maganan makafi ɗin, akwai abin da ya taɓa faruwa da kai ne da makafi ya sa ka ce bari kai tunani ka ƙirƙiri wannan abun, ko kuma kawai ka ƙirƙira ne?
Eh to gaskiya akwai, na taso ne a unguwar Gwammaja nan makafin Dala.
Eh.
Akwai makafi a unguwar. Yadda suke shan wahala wajen tafiya haka suna shan wahala sosai har ya sa na zauna na ga ya za a yi a kawo musu gilas ɗin da zai taimaka musu.
Taimaka.
Taimaka musu.
Wanda dan a lokacin yadda na tsara shi ma ban so ma ya dinga alam ba to dai kayan aiki Magana ma na so ya dinga yi. In ka zo kwata ya faɗa ma kwata, in mota
Wow.
Okay.
ce, in duk.
Mm.
To kawai sai na ƙyale wannan na zo na
Ka
Eh,
yi ƙaramin.
sauƙaƙa lamarin,
kamar
Yauwa, wanda idan ka je gini haka zai ma alam, yana yin
eh.
za ka ji ƙara.
alam ɗin nan, yauwa.
Okay.
Mm.
Yawancin duk wani ƙirƙira da za a yi, musamman irin wannan abu da kai wanda ba ƙaramin abu ba ne, yana ɗaukar lokaci.
Zaka.
Shin za ka yi mana cikakken bayanin tsawon lokacin da ka ɗauka kake yin wannan abun har ka samar da shi?
Ok, zan iya ɗaukar wata 3 saboda kafin ma akwai wani sensor ɗin da na aiki da shi.
Mm.
Akwai wani mahaɗinsa wani da ake sarrafa shi da kwamfuta. To ni da ke duk ban da wannan kawai ya sa da na samu sensor ɗin, na je na yi ƙirƙirar mai circuit ɗina. To wannan ƙirƙirar circuit ɗin a nan na yi wannan daɗewar. Saboda abu ne wanda bature ya yo da abun nan, ni kuma na cire abun na sa mai nawa.
Mm. Mm.
To shi ya kawo daɗewar da ya sa na jima ina aikin har na zo na
Kafin ka ƙarasa.
Wannan aikin da kake yi, I believe ko ma kana da masu taya ka, kusan aikin naka ne kai kaɗai zaka ƙirƙiri wannan, zaka yi wannan.
gama shi.
Wasu irin ƙalubale kake fuskanta yayin da kake irin waɗannan ayyukan?
Eh to kamar masu taya ni sai dai gaskiya irin akwai yara da nake koyarwa haka wanda akwai wanda nake koya musu irin karatuttuka na electronics na waye.
Mm.
Mm.
Amma bani da irin kamar masu gida haka da wanda suke, yauwa,
Wanda zai iya duk aikinka ne kai kaɗai.
Wanda zai.
yauwa, aikina ne ni kaɗai.
Mm. To yayin da ka samu problem kamar ƙalubale a cikin aikin, ta ya kake shawo kan lamarin?
Eh to idan daman duk dai matsala akan in mutum zai project kuɗi ne, ka je ka siyo wancan ka siyo wannan shine daman ƙalubalen.
Mm. Haka ne. Mm.
Mm.
Ya za ga ideas akwai to amma ba,
Amma ba sponsors.
Allah zai hore. Eh.
ba
Mm.
Lokaci.
yawa.
Dama kana da ilimin ƙirƙira ne ko kuma ka taɓa gani ne a wani wajen ka ce bari kai?
Eh to gaskiya na taso ne ina da irin kamar jonawa da haɗa ina irin gyara haka duk abin da ya lalace.
Ce ka yi ɓarna a baya sosai.
Na yi ɓarna sosai in dai gyara ne haka ina yin gyara.
Eh.
To ina gyaran amma ina karanta abun. Irin ba wai makaranta nake zuwa ba online haka searching research waye
Research.
Mm.
haka har ya sa na gane abun. Na koyi irin kamar su programming haka na kwamfuta haka na waye duk ban je makaranta ba.
Mm.
Duk wannan duk online ne nake koyan su.
Duka online ka koya. Masha Allah.
So yanzu isan misali yanzu in kana so ka yi mai yin magana, wannan na san sai ya fi ba da muhimmanci.
Mm.
Yauwa, sai yafi muhimmanci.
Kenan za sai ka samu abin kamera kenan ko wani abu da zai dinga gaya musu?
Eh, akwai wani sensor ne wanda sensor ne kawai sensor ne wanda yake detecting na object kuma ya haɗa da kyamara ɗin.
Mm.
Sensor ne an zuba mai komai kawai abin da za a yi mai programming za a ɗora mai.
Mm.
Mm. To yanzu kaddara a cikin masu kallon mu akwai wani wanda zai ce kai, gaskiya yaron nan yana da baiwa.
Akwai
Idan akwai wanda yake so ya tallafa maka a cikin masu kallon mu, wani request za ka nema a gurin shi?
babban abin da zan nema shine akan na samu factory workshop wanda kamar da kayan aiki a ciki zan dinga shiga ina
Factory, okay.
Mm.
ayyukana idan saboda mutum yana karatun dole sai da ɗan gwada practical.
Sai da abubuwan, eh, gaskiya kam.
Mm, ƙwarai.
To in dai zan samu factory da kayan aiki a ciki
Za ka yi komai.
Mm.
na samu silent waje.
Masha Allah.
Mm. Iliyasu, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewarka a cikin shirin Arewa Gen Z, kuma shirin Arewa Gen Z yana alfahari da
To masha Allah.
Ina ta son tambaye shi ko ya zo da
kai.
Masha Allah.
abun ko bai samu ya zo da shi ba?
Eh to sauri nake daga makaranta.
Ai da ya zo da shi akan ka za a gwada, amma tunda bai zo da shi ba.
Ba matsala, mun so a ce ka zo da shi amma ba matsala, na san definitely masu kallo sun san ka sun
Mm.
Eh, haka
Sun
ganka a wannan.
ne.
gane irin haka. To Gen Zs, kun ga yanda ta kasance tare da Iliyasu, yaro mai abin mamaki, mai fikira da basira. Na san akwai ire-irensa da yawa, muna da su da yawa. Kin san kin iya wani abu, ka san ka iya wani abu, kuna yi kuna ajiyewa a gida ba shine mafita ba. Ku fito mana da shi saboda duk rayuwa a amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu je hutu, za mu ɗan sha ruwa, kuma na san kuna buƙatan ku je ku ɗan sha wani abu. Ku dakace mu, muna dawo.
Barkanmu da dawowa. Wani baiwa kike da shi? Wani baiwa kake da shi? Maryama, mun ga 'yan baiwa kala-kala.
Wani baiwa muke da shi kala-kala.
Wani baiwa kike da shi? To mun ga 'yan baiwa, bara mu je next segment ɗinmu, Africa in 60 seconds.
60 seconds.
Mu ga da wasu 'yan baiwa muke tare da su.
A wannan zamanin, fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire ya zama gada da matasa ke takawa wajen fitowa da basirar da Allah ya ba su. Matashi mai hazaƙa kuma mai fasahar zane da ƙirƙire-ƙirƙire mai suna Mustapha M. Bukar, haifafen jihar Maiduguri ne kuma ɗalibi a aji biyu na matakin sakandare a makarantar Royal Secondary School da ke jihar. Ya ƙirƙiri shigen zanen gadon sama na jihar, wato Flyover Bridge. Mustapha Bukar ya kasance mai ƙoƙari wajen ganin yayi abin mamaki a duniya.
Matashin da yana da burin zama injiniya a nan gaba. Allah ya cika maka burinka, amin. Matashiya Ishaleku Anab Victoria, 'yar asalin jihar Plateau ce kuma ɗaliba a jami'ar Jos, wacce masana'antar kirkire-kirkire ke alfahari da ita a Najeriya. Ta shahara wajen gyaran nau'ikan jiragen sama wanda suka hada da jirgin ɗaukan kaya wato cargo da kuma gyaran mota ta hanyar yi musu sabis da kula. Ta kasance mace ta farko wacce take gyaran jirgin sama kuma gyara mai inganci. Ta kasance mai aiki tukuru, mai karamci kuma mai hazaƙa. Takan yi duk abin da zai yiwu don sanya ayyukan matasa a taswirar duniya. Bata tsaya a nan kaɗai ba, ta kasance graphic designer. A wani rubutun da ta yi a kafafen sada zumuntanta take cewa, matasa mu ci gaba da ayyuka domin duniya za ta yi alfahari da mu wata rana. Mu ma dai daga nan mu ne miki fatan alkhairi.
Gen Z ya ne ga mu mun dawo daga Africa in 60 Second, inda muka ga masu baiwa daban-daban. Mun ga Victoria, ita makanikin jirgin sama ce, shi kuma shi wannan dan baiwar wanda ya kirkiri gadar sama a Maiduguri. Abba, ya kaga abun?
Well, kiga abin da Victoria na take yi, abin da za mu iya cewa mace mai kamar maza, because mostly when it comes to abubuwan kanikancin and everything, zaki ga
Bari na.
maza ne mostly
suke yi. Eh, sure. Ni ma abin da nake so na yi magana kenan akai.
She's really trying ta fannin wannan gyare-gyaren, and then she's also a graphic designer.
Kwarai da gaske.
Kuma another thing, another angle shine graphic designers mostly maza ne. Idan kika ƙirga idan kika ƙirga graphic designers 10, tara za ki ga maza ne.
Ai shi abin da nake so na magana, ka gane? Da shi graphic designing ɗin. Sannan kuma ko a school in ka duba, banda yanzu in ka duba fannin engineering, zaka ga yawanci an fi samun maza. Lokacin da na yi engineering a school, mu huɗu ne mata out of kusan 170
A
Wait, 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 masu ƙwallo ke ji Maryam engineer.
guys.
Ni kin san abin da ya fi burge ni da ita? Kun san akwai majority za ku ga mata, akwai wasu za ku ga suna da girman kan cewa ba za su irin wannan sana'o'in ba. Da kamar shi kin ga in aka ce gyaran jirgi za ka yi kace kace
You know, gyaran jirgin nan fa is not It's not an easy something, so da sai kai karatun abu.
ba abu ne mai sauƙi ba. Ta burge ni sosai.
Ba kamar normal irin mechanic da muka saba gani a street ba, kawai maybe an sa yaro tun yana yaro ya taso ya koyi wannan kanikancin ya girma.
Kwarai da gaske. Ai kaga ba za ka je jirgi ka yi wannan a jirgi ba, ba sai da a ga jirgi yana haka haka zai faɗo a ƙasa.
Wannan you have to go to the school sai kin karanci abun. Ah, no, za a samu matsala. Yeah, and then kan mu manta da Muhammad Bukar.
Muka koma fannin Bukar.
Wanda
Yeah, even though abin da yayi irin 3D model wannan ne wanda za a ce maybe yara ne suke yi, wanda zai iya ɗaukan abin irin shirme, wasa, yara ne kawai son sai abu, but akwai vision a abun.
Amma ko abba ba wannan abu ne fa da za a ce fa yaro ne zai yi ba fa.
Kin gane?
Saboda za ka haɗa wasu zaka ga suna haɗawa da board, wani zaka ga suna haɗawa da katako haka da sauransu.
Cardboard Kwali,
In dai ba zama kai ka nutsu ba a ce ka yi abu hakan nan.
Akwai wanda na akwai wanda na gani shi da laka yayi gaba ɗaya, da clay yayi molding, yayi abin, yayi painti da sauransu da sauransu.
Alright, duk ba wannan ba. Yanzu dai bari mu je ga segment ɗinmu na ƙarshe wanda na fi so, wato That One Thing, abu ɗaya. Wannan segment ɗin na yau, wannan That One Thing ɗin, za mu ji abubuwan dariya.
Fara dariya.
Na ga Tima ta fara wannan, amma dai kafin nan, menene abu guda ɗaya da zaka faɗa ko zaki faɗa wa telanki?
Tela na, ka fitar da ni ɗinkin nan ya fita saboda na shiga jama'a.
Zan cewa tela na ya mun ɗinki mai kyau saboda in samu in je wurin budurwata.
To ni dai tela ta kawai ta in rage min kuɗin ɗinki, shi kaɗai abin da zan iya gaya mata kenan.
Tela na, da Allah ka yi min ɗinki wanda idan wani ya gani zai ce, "Wane ne ya maka wannan ɗinkin?"
Tela na, don Allah ka min ɗinki mai kyau, kar ka min ɗinki wanda zai ɗama jikina.
Tela na, ina so ka min ɗinkin da zai fidda ni.
Ka tsatso min shi irin na manyan mata.
Wallahi ban ji daɗi ba.
Ya man arha gaskiya.
Tela a gyara ne.
Ya kasance mai cika alkawari da amana.
Teloli, a ji tsoron Allah. Yawanci maganan akan alkawari, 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 banda wayanda suke cewa ya mata design masu kyau, ya ƙara fito da ita haka da sauransu, amma alkawari, alkawari. Shin ba sa cika alkawari ne wai?
I don't Teloli a bar baki labarin wani abu da ya faru da ni da telo. Ba dan ba da ba yana ƙara mai Allah isa, amma ba zan yi ba.
Ka faɗa ai.
No, ban faɗa ba. What happened? Dama mutumin na ɗinki tun ƙaramar sallah. Yau za a ba da, gobe za a ba da, ban ƙara samun ɗinkin nan ba sai wata sallah mai zuwa.
Wani ta ƙaramar sallah da ta ƙara dawowa.
Sai da aka yi shekara ɗaya. Kuma ko a wani lokacin babu wuta.
Haka suke. Sai ka jira
So I don't really know me ke damun tailors gaskiya.
Sa a gida.
Wasu to suna da cika, wasu suna da ƙoƙari.
Yanzu ka faɗa abu ɗaya da za ka faɗa ma tela.
A ka daina wasu.
Abu ɗaya da zan faɗa ma tela, to.
To, Allah ya shirye shi.
Sai ke, me zaki faɗa wa telanki?
Ni abin da zan faɗa kawai, Allah ya mai abin da ya mun.
Allah mi abin da yanzu ita wa zai ƙare miki ɗinki kuma?
Eh, to in ya mun mai kyau. A'a, idan ya mun abu mai kyau, Allah ya faranta min rai, Allah ya faranta masa. In bai faranta min ba, Allah ya mai abin
Teloli dai kuna da jin mu. Na sa cikin masu kallo aka yi teloli, dan Allah da ku dinga gyarawa. Idan kun ba mutum time, ya zo time ɗin nan ya samu.
Yawwa.
Da fatan shirye-shiryen da muka yi yau kun ji daɗin su, kuma bakin da muka shigo da su sun yi inspiring ɗinku. Ku ci gaba da turo mana sakonninku a kafafen sada zumuntanmu kamar daga Instagram, TikTok, X da sauransu, yana nan akan TV ɗinku yanzu, domin mu dinga jin ra'ayoyinku. Sannan idan kana da wani basira ko wani fikira da kake bukatan ka zo ka nuna me kake da shi, we are ready to bring you in, domin wannan show din an yi shi ne domin celebrating Gen Zs da promoting ɗinsu.
Ku zo dandalinmu.
Yes, so at this very moment
To Gen Zs, ko in ce Arewa Gen Zs gaba ɗaya. Dandali fa zai tashi, majalisa ta ƙare, sai kuma next week idan Allah ya kai mu. Once again, shout out to MLC. Kun ga dai wannan beautiful ready to wear ɗin. Thank you for this. Thank you very much. Gen Zs, peace out.